Yawwa, alhamdulillah.
To yanzu ga mu a wannan katanga Kisra.
Na'am. Na'am.
Ba mu san me za ku faɗa wa masu kallon mu me tarihi ita wannan katanga musulunci.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, tana da alaka da musulunci ba kuma da alaka da musulunci. Asalin ta dai fada ce ta sarkin Kisra. Lokacin sarkin Farisa, Farisa baki da tana da girma tun daga can iyaka da Rasha har iyaka da India har ƙasashen Laraba har Yaman, duk ita ce. To sai zama nan garin Mada'in, nan ne fada ɗin, nan ne fadan Kisra, sarkin Kisra Anushirwan shine Kisra na ƙarshe wanda musulunci ya kora ya karɓi gidan nasa. Lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, busharar farko da aka gani shine wannan bangon ya tsage, alaman cewa zamanin su ya zo ƙarshe. Kuma ga tsaga na har yanzu bata koma ba, yana nan rubuce a tarihi cewa daga cikin alamomin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana haihuwansa wannan na gumaka suka sadda kai, wannan katangan ya tsage, wani kogin su da ake ce masawata ya kafe, duk alamomin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ne zamanin su ya kare, yanzu kuma sabon zamani za a shiga. To kuma shine wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya zo da musulunci, al'umma ta karɓa, suka yi jihadi har kuma suka zo nan Mada'in, wanda ana Mada'in shi Salman al-Farisi, ko in ce Salman al-Muhammadi kamar yadda Annabi ya kira shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To yayi kamar yayi zama nan a wajen matsayin jagora, yana irshadin mutane, na ba su shiriya. To ƙarshe shi Kisra da ya cewa sojojin musulmi na zuwa, kawai sai ya gudu, sai musulmi suka mamaye wajen. Da aka kwashi.
Aka baka Bayan ita wannan katanga tana ga ta kuma tana dab da shi haramin shi sahabin manzon Allah.
Eh, to ai nan cikin gari ne ai a wancan lokaci. Nan cikin gari ne. Nan ne fada din, ko da musulmi suka kama ba zama suke ciki ba, sun kwashi ganima ne suka tafi da shi. Saboda haka sai zama kamar wani reserve haka na wurin tarihi yawa. Can kuma gari ne, saboda haka sai zama cikin gari yake zaune. A nan wurin masallacinsa, nan ne wurin rayuwarsa, wurin ba da fatawansa da jama'ansa. Insha Allah ta'ala.